Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure.
Yadda sun ka zo sun ka mini albishir, Allah ya mishi albishir.
Amin da aljanna, amin ya rabbil.
Allah ya sa tsohi ne su samu gafara su ta aljanna.
Tare da namu.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Jama'a, an gode.
Wannan shine Malam Haruna Mai Zabura da ya rasu a ranar Alhamis 26 ga wannan wata na Ogista. Aka yi jana'izar shi a ranar Juma'a 27 ga watan Ogistan 2021. Dubun dubatar al'ummar Maraɗi ne suka halarci jana'izar shehin malamin daga gidan gawa na babbar asibitin Maraɗi zuwa makabarta. Malamin ya jima yana ba da gudunmawa a cikin addinin Islama wurin karantarwa da wa'azantarwa ta hanyar isar da saƙon Allah da Alƙur'ani mai girma. Ya samu shaidu daga mutanen kirki. Ko yaya suka ji game da wannan rashi?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayi cewa Allah subhanahu wata'ala yana ɗauke mutanen kirki ɗaya bayan ɗaya har sai an waye gari a duniya babu wanda ke iya cewa la ilaha illallah. To a kansu waɗannan mutanen za a tashin kiyama.
Hakika rashin malami a duniya rashi ne na musulmi baki ɗaya, ba rashi ba ne na wai 'yan gidansu kawai. Saboda mutuwar malami hasara ce a cikin addini, hasara ce a cikin ilimi. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama inna lillahi ma akhaza wa lahu ma ata, kullun indahu bi ajalin musamma, falnasbir wa nahtasib. Kowa daga Allah yake kuma ga Allah za mu koma, sai mu yi haƙuri mu nemi ladan abin. Ƴaƴansa Allah haɗa hankalinsu, ya kare sharrin shaɗan tsakaninsu. Sauran al'ummar musulmi duka Allah ya musu gafara.
Kusan rayuwar shi an shishifka alherai cikin gidan shi, ga masallaci an yi, ga cibiya ta addinin musulunci, abubuwa dai sun kakahu. Muna fatan Allah ya sa ya zama cikin sarƙa jariya ta ce.
To muna fatar cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mashi, kuma bayansa da ya bari Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masu albarka.
Malam Haruna bai mutu ba, ya dasa itace, ɗiyan itacen ma sun yi ɗiya, sun yi ɗiya, sun yi ɗiya, sai mu ce mu zira shi, Allah shi musu albarka.
Malam Haruna Umaru Mai Zabura amini ne ga Malam Abba, ɗaya daga cikin malaman da ba za a mantawa da su ba a Maraɗi wurin hidima ga addinin Musulunci. Kuma Malam Haruna Mai Zabura yana cikin malaman da suka sanya 'ya'yansu karatun boko baicin na addini, inda cikin 'ya'yan nasa akwai Dr. Nasir Haruna Mai Zabura, shugaban jami'ar Nahada, da Dr. Mahi na jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo ta Maraɗi, da sauran 'ya'yan shi da ke aiki a cikin ma'aikatan gwamnati. Shehin malamin ya rasu a shekarun shi na 103, ya bar mata huɗu da 'ya'ya 33, jikoki 110. Alhaji Shi'itu Umaru, ɗaya daga cikin ƙannan margayin, ya yi ƙarin bayani.
Rayuwar shi Alƙur'ani tun ƙauye wajen nan ta Doni Sabon Mashi, in ka ga wani na karatu Alƙur'ani to daga ta hannun shi ne, shi ne sanadi. Ina saƙo ga mutane, dan Allah dan Annabi sai koyi da irin wannan bawan Allah wanda Allah ya karɓi ka an shi.
Shi ma a nasa ɓangare, Dr. Nasir Haruna Mai Zabura, ɗaya daga cikin manyan 'ya'yan shehin malamin, ya miƙa godiyar shi ga jama'ar da suka taru don taya su jimamin rashin mahaifi.
Hakika jama'a sun halarto sun taya mu wannan jarabta da Allah subhanahu wataala ya mana, kuma mun gode, Allah ya saka alkhairi. Duk wanda suka zo wannan wuri muna fatan da Allah ya kawo su lahiya, Allah ya maida su lahiya.
Tare da fatan Allah ya ji kan shehin malamin Malam Haruna Umaru Mai Zabura da sauran malamai irin su Malam Musa Suleiman Alkahira, dan asalin Maradi, da Allah ya yi wa cikawa a wannan Juma'ar a babban birnin Yamai.
Kaɗan take wadda tabbi Muhammadu, kaɗan na jama'a nan da tabbi Muhammadu, more jayi masu yawan da sun kake Ahmada, da mata da su da maza su taru guda, shari'a ba ta yi shi ba walla an saɓi Ahmada. Da kana barin mata ta zo na wurin buki, ta zo kasuwa, ka saɓi Allah na Ahmada. Mutane ku bar matan ku zamna su bar fita, ɗabi'a gidan aljanna in ji Muhammadu, ku zan kalmisa.
Allahu Akbar.
Mata da lalle da kwalliya, mazan ku su diba, ko ku gana da Ahmada, ku zan kyautata musu ya maza ku kyautata, ku zan kyautata musu, ko ku gana da Ahmada. Matan ku gonakin ku na aku jewaya, batun gana Allah na da yawa Muhammada. Ku ba aza kwanan kishiya bisa kishiya, ku daidaita kwana, ko ku gana da Ahmada. Diyan ku maza mata ku zan ba su ci da sha, idan fa kuna kan na ku gana da Ahmada. Kwanne idanu sa jikinmu da hannuwa, alusan mu zukotin mu dun mu bi Ahmada. Gaɓoɓi bakwai suke, rijiya ko bakwai take, riyojin mutana don masaɓa Muhammada. Yawaicin mutane sun ɗime sun bi duniya, miyagun su sirin jaya ceton Muhammada. Mu zan tuna shaida, gwanta rana tana hita, a kan maga yau da da yau da da sai Muhammada. Ka zan ba dubara, babu kari da karsashi, da koma da ranmu waɗansu yau sai Muhammada. Yalla makwabta ga su sun je mashi, dubara a kai ka gidanka sai Muhammada. Ba ka ƙara yin magana da kowa ba taliki, ga yau sai mala'iku ga sai Muhammada. Abokan batunka Basiru tare da Amsaru, idan ka zamo a cikin jama'ar Muhammada. Idan ko Nakiri da Munkaran su ce maka, miyagun mala'iku ka ce Muhammada. Saraki da fada da ƴaƴan sarakuna, mu bauta ma Allah ko mu gana da Ahmada. Mu bar bin diyar jafala masu shiga bata, makoma su daita su da makiya Muhammada. Musulmi jihadi wajibi na ga mummuni, matasan makafu ranga makiya Muhammada. Kusan kafiri biyu mummuni ya isan masu, ɗarinin su ko 50 masoya Muhammada. Idan ko musulmi sun kai 12,000, gudu ya haramta gare su in sun bi Ahmada. Mu kama makamanmu in sun buwa majingine, mu koma ma shehun namu koko Muhammada. Makamanmu arwala da sallah da tazbaha, salati shi zan birnin mu ga makiya Muhammada. Walakanta mallamai mu tuba da yi nasa, kina ɓata ko duniyan mu balle ga Ahmada. Uwayenmu, malamanmu, ku yi mini gafara, ku tanye ni don Allah kirarin Muhammada. Wana zama ma bagare, kuna zama zagaya, ku ban ragwama in jabura kala Muhammada. A za mu ga hanyar Shehu Tijjani Ahmadu zuwa ga sahihul lahi Sidi Muhammada. Akwai mu da tsane Shehu Tijjani Ahmadu, garai muka taka wa mu zo inda Ahmada. Ku bar ni da tiyo ya ishe ni ga zuciya, rashin tsaye da daga gani ga Sidi Ahmada. Ka ce na ga koda wanda ya ga Muhammadu, da na yi bishara, sai ka ce na ga Ahmada. Da na yi zamani da Ali da Hamzatu, da ka gane mu cikin su tare da Ahmada. Muna tsaga kafurai makamai ga hannuwa, muna bisa yan bagazan dawakin Muhammada, muna mai da tsara masu taso ma annabi, da mugun nufi duka ba su kai ga Muhammada. Idan makiyan nan sun ka taso ma annabi, wallahi sai mun faɗi nan gaba ga Ahmada. Muna kai da kawo mun shige mai ta mantakar, muna tsaye da shayi babu mai kai ga Ahmada. Da mun yi sara har takubba su dallashe, jinin kafuri shi gudana inda Muhammada. Idan kayara sun ka taso ma annabi, wallahi sai mun faɗi nan gaba ga Ahmada. Wane muka shakka ga yayyan mu nan tsaye, kina ƙara hauhau sai mu madalla Ahmada. Mu kasasa zarun masaraki mu karkace, mu bi ce su hanya godabe na Muhammada. Muna kama kafurai mu yanke wa raguna, waɗansu mu tattake su inda Muhammada.
Waɗansu ba su yi ana mu gode ma Rabbana, mu gode da mun ka zamo jama'ar Muhammada. Ku saurari yaƙoƙinsu 65, 8 da 30, wanda bai zo ba Ahmada, zuwan shi da kai na 27 suke, zuwa tara ya yi waɗa da kanshi Muhammada. Ku tamani labarin Badar in faɗa muku, waɗannan mutum duka ya sani ba wa Ahmada, waɗanda ka alwashin idan sun ga annabi, yawancin su rannan sun ka koma ma Ahmada. Ka ce dai muna nan radda an kai faɗan Badare da samrin Abu Jahali da samrin Muhammada. A sami ni kaya ni girman mutum 100, a tsin kai ni giwa kicin gaba ga Ahmada. Da na yi tsaka kura su hirgita, kamar namijin giwa ka tanye Muhammada. Ka ce dai a koma yanzu sa'al Muhammadu da kakura ba su gaba. Ido sun yi min jawur su koma su birkice, ina ciccika da kaɗan take wadda tabbi Muhammadu, kaɗan na jama'a nan da tabbi Muhammadu, morin jayi masu yawan da sun kake Ahmada, da mata da su da maza su taru guda, shari'a ba ta yi shi ba walla an saɓi Ahmada. Da kana barin mata ta zo na wurin buki, ta zo kasuwa, ka saɓi Allah na Ahmada. Mutane ku bar matan ku zamna su bar hita, ɗabi'a gidan aljanna in ji Muhammada. Ku zan kalmisa mata da lalle da kwalliya, mazan ku su diba, ko ku gana da Ahmada. Ku zan kyautata musu ya maza a ku kyautata, ku zan kyautata musu ko ku gana da Ahmada. Matan ku gonakin ku na aku jewaya, batun gana Allah na da yawa Muhammada. Ku bar aza kwanan kishiya bisa kishiya, ku daidaita kwana ko ku gana da Ahmada. Diyan ku maza mata ku zan ba su ci da sha, idan fa kuna kan na ku gana da Ahmada. Kome idanu sa jikinmu da hannuwa, alusanmu zukocinmu dun mu bi Ahmada. Gaɓoɓi bakwai suke, rijiya ko bakwai take, riyojin wuta na don masaɓa Muhammada. Yawancin mutane sun bi ne sun bi duniya, miyagun su sirin jaya ceton Muhammada. Mu zan tuna shaida, gwanta rana tana hita, a kan maga yau da da yau da da sai Muhammada. Ka zan ba dubara, babu kari da karsashi, da koma da ranmu waɗansu yau sai Muhammada. Yalla makwabta ga su sun je mashi, dubara a kai ka gidanka sai Muhammada. Ba ka ƙara yin magana da kowa ba taliki, ga yau sai mala'iku ga sai Muhammada. Abokan batunka Basiru tare da Amsaru, idan ka zamo a cikin jama'ar Muhammada, idan ko Nakiri da Munkaran su ce maka, miyagun mala'iku ka ce Muhammada. Saraki da fada da ƴaƴan sarakuna, mu bauta ma Allah ko mu gana da Ahmada. Mu bar bin biyar jahila'u masu shiga ɓata, makoma su ɗaita su da makiya Muhammada. Musulmi jihadi wajibi na ga mummuni, matasan makafu ranga makiya Muhammada. Kusan kafiri biyu mummuni ya isan masu, ɗarinin su ko 50 masoya Muhammada. Idan ko musulmi sun kai 12,000, gudu ya haramta gare su in sun bi Ahmada. Mu kama makamanmu in sun buwa majingine, mu koma ma shehun namu koko Muhammada. Makamanmu arwala da sallah da tazbaha, salati shi zan birnin mu ga makiya Muhammada. Walakanta mallamai mu tuba da yi nasa, kina ɓata ko duniyan mu balle ga Ahmada. Uwayenmu, malamanmu, ku yi mini gafara, ku tanye ni don Allah kirarin Muhammada. Wana zama ma bagare, kuna zama zagaya, ku ban ragwama in jabura kala Muhammada. A za mu ga hanyar Shehu Tijjani Ahmadu zuwa ga sahihul lahi Sidi Muhammada.
Akwai mu da tsane Shehu Tijjani Ahmadu garai muka taka wa mu zo inda Ahmada. Ku bar ni da tiyo ya ishe ni ga zuciya, rashin tsaye da daga gani gasi da Ahmada. Ka ce na ga koda wanda ya ga Muhammadu da na yi bishara, sai ka ce na ga Ahmada. Da na yi zamani da Ali da Hamzatu, da ka gane mu cikin su tare da Ahmada. Muna tsaga kafurai makamai ga hannuwa, muna bisa yan bagazan dawakin Muhammada, muna mai da tsara masu taso ma annabi da mugun nuhi duka ba su kai ga Muhammada. Idan makiyan nan sun ka taso ma annabi, wallahi sai mun faɗi nan gaba ga Ahmada. Muna kai da kawo mun shige mai ta mantakar, muna tsaye da shayi babu mai kai ga Ahmada. Da mun yi sara hatta kubba su dallashe, jinin kafuri shi gudana inda Muhammada. Idan kayara sun ka taso ma annabi, wallahi sai mun faɗi nan gaba ga Ahmada. Wane muka shaka ga yayyan mu nan tsaye, kina ƙara haushe mu madalla Ahmada. Mu kasasa zarun masaraki mu karkace, mu bi ce su hanya godabe na Muhammada. Muna kama kafurai mu yanke wa raguna, waɗansu mu tatta ke su inda Muhammada, waɗansu ba su yi ana mu gode marabana, mu gode da mun ka zamo jama'al Muhammada. Ku saurari haƙoƙinsu 65, 8 da 30 wanda bai zo ba Ahmada, zuwan shi da kai na 27 suke zuwa tara yayi waɗa da kanshi Muhammada. Ku tamani labarin Badar in faɗa muku, waɗannan mutum duka ya sani ba wa Ahmada. Waɗanda ka alwashin idan sun ga annabi, yawancin su rannan sun ka koma ma Ahmada. Ka ce dai muna nan radda an kai faɗan Badare da samrin Abu Jahali da samrin Muhammada. A sami ni kaya ni girman mutum 100, a tsin kai ni giwa rinkicin gaba ga Ahmada. Da na yi tsaka kura su hirgita kamar namijin giwa ka tanye Muhammada. Ka ce dai a koma yanzu sa'al Muhammadu da kakura ba su gaba.
Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kamata ja in ja ba. Ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko Larabawa, in ta zo to sai macewa ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ‘yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba. Malamai ko jahilawa, masu kuɗi tallakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba. Dubi ayan ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iqatul mautu aini, ko a ƙauye ko a birni babu wadda ba zai mace ba. Duk mutum da sannadin shi, wani yayi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ko haɗari ta ja shi, babu yadda ba za ta zo ba. Wani na yawo a titi, wani na ciniki a kanti, wani ko na shafa fenti, wani ko ya kama kati bai sani yau zai mace ba. Wani na fama da aiki, wani na sukuwa a doki, wani na wanka a tafki, wani ko ya kama wanki za ta zo bai ƙarasa ba. Wani ko na cin abinci, wani sai in yayi barci, wani na fama da kunci, wani na a cikin talauci za ta zo masa bai sani ba.
Wata na tuƙin tuwanta, wata ta zo haihuwarta, wata kona kan gadonta, za ta zo don zariranta ba da ta farka a nan ba, mutuwa ita ba.
Yawa, gafata malam, a gabatar da kai ga masu kallo da sauraron Al-Mansur TV.
To, sunana Nura Ladan. Kuma wannan rana da muka samu kanmu cikinta rana ce ta baƙin ciki gare mu ƙwarai da gaske. Ko da yake mun san da su waɗannan shugabanni namu da Allah ya karɓi rayukansu a ɗaya rana, a su suna cikin farin ciki ne, mu ne da ba mu san abin da suke ciki ba muke baƙin ciki. Amma dole ne a halayyar mu ta 'yan adam mai baƙin ciki, domin Allah ta'ala ya mamu ni'ima mai girma ta waɗannan malamai guda biyu, a Sheikh Malam Musa Alkahira da Malam Mai Zabura, dukkansu 'yan Maraɗi ne, ɗaya yana ya mai ɗaya yana nan. To Allah ya karɓi rayuwarsu, yau ga mun zo mun rako Sheikh Malam Mai Zabura a makwancinsa, kuma an rufe shi bayan an yi mai sallah. Muna fatan Allah ya gama shi da rahamarsa, Allah ya gafarta masa, Allah ya haɗa su da shi da Malam Musa Alkahira a gaban fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakika rashin malami a duniya rashi ne na musulmi baki ɗaya, ba rashi ba ne na wai 'yan gidansu kawai. Saboda mutuwar malami hasara ce a cikin addini, hasara ce a cikin ilimi. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma aghfir lahuma warhamhuma, Allahumma aghfir lahuma warhamhuma, Allahumma aghfir lahuma warhamhuma. Na'am.
Gabatar da kai ga masu sauraro sannan ai ta'aziyya dangance da wannan rashi.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulullah. Sunana Suleiman Muhammad Abubakar. Ina gabatar da ta'aziyya ga family na Sheikh Malam Haruna Mai Zabura. Muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Dama inna lillahi ma akhaza wa lahu ma ata, kullu indahu bi ajalin musamma, falnasbi wala nahtasib. Kowa daga Allah yake kuma ga Allah za mu koma, sai mai haƙuri mu nemi ladan abin. Ƴaƴansa Allah haɗa hankalinsu, ya kare sharrin shaɗan tsakaninsu. Sauran al'ummar musulmi duka Allah ya musu gafara. Malam Allah ya masa gafara, Allah haɗa shi da masoyinsa manzon Allah, mu kuma Allah ba mu guzarantar da su. Muna fatan kuma baki na nesa da na kusa kowa Allah mai da shi gida lafiya. Allah saka wa kowa da alkhairi. Mun gode wa jama'a, mun gode wa jama'a, mun gode wa jama'a. Wassalamu alaikum.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rishi ba Maraɗi bace ta yi, ba kuma Nijar bace kadai, duka al'ummar duniya ci gaba ɗaya. Saboda malam, kamar yadda kowa ya sani, mutum ne wanda ya sadaukar da rayuwar shi gaba ɗaya ga addini da hidima gare shi. Saboda haka ire-iren mutuwa irin waɗannan mutanen musiba ce ga al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayi cewa Allah subhanahu wata'ala yana ɗauke mutanen kirki ɗaya bayan ɗaya, har sai an waye gari a duniya babu wanda ke iya cewa la ilaha illallah. To a kansu waɗannan mutanen za a tashin kiyama. Ashe ɗaukar manya masu daraja irin wannan musiba ce ga al'umma. Saboda haka muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mashi, Allah sa kwance hutawa ce, Allah kyautata ƙarshen mu kuma gaba ɗaya. Wannan kuma muna ta'aziyya ga dukkan al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ba mu haƙuri gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Al'umma ta'aziyya dangance da wannan rashi da muke ciki.
To da wannan rashi dai, rashi ba na gidan malam ba ne. Rashin farko Nijar ta yi a rashi, sannan Maraɗi ta yi babban rashi, sannan kuma ɓangare na malamai sun sami babban gibi da ake cewa ƙwarai-ƙwarai ɗalibai na ilimi, duk dai an kwashi abin da aka kwasa.
Me za ku tunawa dangance da rayuwar malam?
To rayuwar malam dai yanzu za a iya cewa idan an tsaya a yi nazari a nan garin yanzu, cikin malamai na ɓangaren shi ba a samu, kusan shi ne ya rage mana. Shi wannan babban alama ta baƙin ciki irin tamu. Ko mutumin nan da yake garin nan, babban abin da ba kowa ya sani ba, yana nan garin yake kuma ya je ya sake da'awa ya tafsiri a Niamey, sai daga baya ya sake tarewa cikin nan garin.
Irin wani abu ne wanda yana nan amma yana ce yana ba da sunan nan garin cewa ya yi shekaru kwarai-kwarai. Kuma alhamdulillah ga shi a ƙarshen rayuwar shi, kusan rayuwar shi an shi shifka alherai cikin gidan shi. Ga masallaci an yi, ga cibiya ta addinin musulunci, abubuwa dai sun kakahu. Muna fatan Allah ya sa ya zama cikin sarƙa jariya ta shi, kuma Allah ya karɓa, Allah ya sa a karɓi darasi kan duk abubuwan da ya bari, a ɗora inda suka tsaya, kuma a riƙe amanoni ba sai ɗayan shi ba duka da mu almajirai ɗan gari. Alheri da albarka muna da amana da iyaye da malamai da iyayen.
La sunana Dr. Alkali Abubakar Labaran Salisu daga Zamfara, sannan kuma wakilin Jami'an Nahada Al'alamiya a Najeriya. To ina miƙa ta'aziyya ta da wannan babban rashi da muka yi na wannan shehin musulunci kuma malamin addinin musulunci, shine Sheikh Malam Haruna Mai Zabura. Wannan babban rashi, rashi ne wanda yake an yi shi ga duniyar musulmi baki ɗaya, wanda yake duniya ta shidar da shi, kuma ƙasar Afirka sun shidar da shi bisa hidimar ilimi da hidimar Alƙur'ani. To muna fatar cewa Allah Maɗaukin Sarki ya gafarta mashi, kuma bayansa da ya bari Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masu albarka. Sannan kuma muna ƙara jajartawa da ta'aziyya ga al'ummar Nijar baki ɗaya da kuma ita al'ummar Najeriya baki ɗaya da wannan babban rashi da muka yi. Sannan kuma muna ƙara ba junanmu haƙuri da irin wannan rashi, domin wannan rashi ya shafi dukkanin malamai na Alƙur'ani da mahaddatan Alƙur'ani baki ɗaya na ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya baki ɗaya. Muna fatar cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu albarkacinsu, Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah ya ba mu albarkacinsu, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ina farko dai ina sallama gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na biyu kuma ina yi muku ta'aziyya dangance da babban rishi da muka yi na malaminmu, babanmu, Alhaji Haruna Mai Zabura. Allah shi mai gafara, Allah shi yahi mashi, Allah ya sa ya huta. Wannan janaza da muka zo wajen yi, Allah ya sa kowanenmu ya samu ƙiraɗin ko ƙiraɗa ne ma in an gama da sallah, kamar yadda manzo Allah. To abin da ake so ga musulmi, mutuwar ɗan uwan shi wa'azi ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar muna wa'azi kashi biyu ne, akwai sakitun, akwai naɗiƙun. Yanzu kaga mutuwan malam babba aya ce, kuma wa'azi ne gare mu duka. Kaga wannan shine sakitun, mutuwa ita ce wa'azi sakitun. Mai magana shine Alƙur'ani, sadda duk ka karanta ka fassara, mai imani sai imanin shi ya ƙaru. To kuma malam alhamdulillah Allah ya taimake shi, yana da zuri'a wanda suke muna fata insha Allahu za su dage wajen yi ma malam addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace shi da 'ya'ya, ya tarbiyyantar da 'ya'yan shi, Allah saka musu da alkhairi, Allah sa musu albarka. Muna ƙara addu'a Allah ya yahi ma malam duk wasu kurakurai nashi. Sannan muna kira ga sauran dangi duka, muna ba su haƙuri, muna yi musu gaisuwa, muna yi musu ta'aziyya. Wannan shine ɗan abin da zan haɗi a matsayina na almajiri Hassan Jibril. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kamata ja in ja ba. Ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko Larabawa, in ta zo to sai macewa ko sakan ba a daɗa ba.
Kun ji dai ku ‘yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona ko a
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Maraɗi ta yi rishi, ya mai ta yi rishi. Ubangiji Allah gafarta musu. Malam Haruna Mai Zabura, Allah gafarta mashi. Hitulun Maraɗi guda daga cikinsu guda ta rasu. Allah ya mata yi mashi gafara. Allah ya sa mu zura shi albarka. Ko da yake bai mutu ba, Malam Haruna bai mutu ba, ya dasa itace, ɗiyan itacen ma sun yi ɗiya, sun yi ɗiya, sun yi ɗiya. Sai mu ce mu zura shi, Allah shi musu albarka. Ko ina Malam Haruna ya kawo dashe ya dasa wajen Qur'ani da wajen lakwal ɗin, duk ko ina Malam Haruna ya kaɓo, sai mu ce Allah shi mashi gafara.
Iya tunawa game da shi.
Malam Haruna fa shine ma'ajinmu na kuɗi na ƙungiyar mu. Duk abin da za mu yi cikin Maraɗi bisa ga musulunci sai na kira Malam Haruna, da inda Malam Tukur da Malam Haruna haka muke nan Maraɗi. Farjidan ne ni, Malam Haruna ma'aji, Malam Tukur secretary general. Duk abin da za a yi Maraɗi bisa musulunci wallahi sai mun san da wannan abin. Ƙungiya ce ta Association Islamic tun zamanin kunce take. Kenan Malam Haruna mu muka yi rishi, mu muka kowa kuka, kuma ina ma jama'a Maraɗi duka ta'aziyya, ina ma jama'a Nijar duka ta'aziyya. Malam Haruna Allah ya gafarta mashi, Allah ya sa ya huta. Kun ga duk abin da Allah ya kawo Malam Haruna, jama'a da Allah ya ba Haruna, Allah ya gafarta mashi. Haruna ya shibka alheri, Allah ya sa samu abun shi can. Duk abin da mutum ya shibka na alheri zai samu abun shi. Malam Haruna
Ga iyalan shi dan sai koyi da shi.
To iyalan shi sai koyi da shi tun da ya koya musu tarbiyya. Abin da ake so a'a sai koyi da ubansu, tarbiyyar da ya koya musu ko Allah suna da ita. Sun san mu wajen mu akwai kannan mu, akwai ɗayan mu daga cikin ɗayan Malam Haruna, kuma suna girmama mu. Mu abin da muke so muka ƙara aza su bisa ga abin da ubansu ya gaya musu. Alhamdulillah ubansu ya shirye da su, kuma wallahi suna tarbiyya ta ubansu, kuma sun samu karatu na ubansu da na lakwal da na Muhammadiya, har da kutar da kutar ke ga Malam Haruna. Allah ya gafarta mashi, Allah sa ya huta, mu kuma Allah sa mu cika da imani. Mu muka yi ko asara daga inda hitila babba ta mutu cikin ƙasa, ai mugu abu. Malam Haruna nan Allah mashi wa'adi, can Malam Musa Alƙahira shi ma na Maraɗi ne, yana ya mai, kuma shi ma Allah mashi wa'adi. San ce Allah shi musu gafara, mu kuma Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu zura su albarka, Allah ya ba mu haƙuri ga baki ɗaya. Imami ta haƙuri, mu taimake su da addu'a kare, ba mu komai mu bar mu Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ɗaki ne na kwana in ta zo ba za su kwan ba, malamai ko jahilawa, masu kuɗi tallakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba. Dubi ayan ƙur'ani, kullu nafsin.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Ni ne Alhaji Shi'atu Umaru na Malam Haruna Mai Zabura da ake malakani da na Malam Haruna Mai Zabura. Ni ne yau autansu. Shi kuma gidanmu shi ke na farin, ni kuma ni ne auta. To Allah ya karɓi abunsa. Ya tafi ya bar 'ya'ya 33, ya bar jika 110, ya bar mata guda huɗu, shekarar shi 103. Muna fata Allah ya mishi gafara.
Za ku iya tunawa halaye na kirki dangance da malam?
Halayen Malam Mai Zabura halaye ne wanda kowa ke ƙauna, amma mutumin kirki. Mutumin kirki ke ƙauna wannan halaye. Mutumin da rayuwar shi ta ba da wani aiki sai karantar da Alkur'ani, sai neman abin da musulunci zai ci gaba, shine rayuwar shi. In kana son ku shirya da Mai Zabura, ka kama karatun Alkur'ani. In kana so ka bata da shi, ka ce baka son Qur'ani, kun bata da shi. Amma rayuwar shi Alkur'ani tun ƙauye. Hakanan ne Allah ya yi shi tun da ya tasa sarma bai sai ko ƴan mata bai sani ba shi. Shi na budurwa bai yi ba. Shi tun da ya tasa da Allah haɗa shi fara karatu shine duka in ka ga wajen nan ta done sabon mashi, in ka ga wani na karatu Alkur'ani to daga ta hannun shi ne. Shi ne sanadi da shi ya jawo mai samu makaranta. Mu ko mun gode ma Allah, ba mu ba 'yan kasuwa ba ne mu. Duk abin da kaga Allah ya ba mu ta hanyar karatu ne. Kenan ka riƙa Alƙur'ani, in arziki yake so ka kama Alƙur'ani, in ɗaukaka kake so ka kama Alƙur'ani, duk abin da kake so rayuwar duniya in ta lahira kama Alƙur'ani. Qur'ani shine rayuwa. Ni saƙona ga al'umma su yi koyi da wannan bawan Allah. A nan dai Nijar, ban ce wani wuri ba, duka Nijar kaf sai shi ne duk in ka ga wani mai ma ƙasa addu'a to bayan Malam Haruna yake.
Shi ne kuma ba dan ana bashi dala ba, wannan ka hudi da kuwa babu wanda ya taba zuwa bashi dala ya ce ma kasa. Shi ne ɗaukan ma rayuwar shi, saboda ya ce in ba a zama lahiya ba addini, shi ko rayuwar shi addini yake so. Shi ne ke ma ƙasa addu'a kullum, Allah ya sa ƙasa ta zamana lahiya dan a samu a ji daɗin yin addini. Ba wanda ke bashi dala. Ina sako ga mutane, dan Allah dan Annabi sai koyi da irin wannan bawan Allah wanda Allah ya karɓi ka an shi, jama'a sai koyi da shi. Eh, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Insha Allah.
Lallai ba abin da za mu cewa sai mu ce Allah ya saka ma jama'a da alkhairi. Hakika jama'a sun halarto sun taya mu wannan jarabta da Allah subhanahu wataala ya mana, kuma mun gode, Allah ya saka alkhairi. Duk wanda suka zo wannan wuri muna fatan da Allah ya kawo su lahiya, Allah ya maida su lahiya. Muna fatan mu duka baki ɗaya kuma Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Shine bakin fatan da muke. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Duk wanda ya zo Allah ya saka mashi da alkhairi. Mun gode ƙwarai, mun gode.
Mun shagalta ƙwarai ganina, gashi mun cika cin amana, ga yawan saɓo da ɓarna, saɓuka manya ƙanana yi muke ƙarya da giba. Ni abin da ka bani haushi, ɗan adam san ba ruwan shi, bai kula da abin gaban shi, ko hisabin ayyukan shi ɗan uwana bai tuna ba. Wanga waƙe ‘yan uwana, na yi don wa'azi a kaina, don ilura na gyara kaina, in rage saɓo da ɓarna, in tuno mutuwa na tuba. Don gani nake na shagalta, mutuwa ba na tunota, ban tunanin ya kamarta. Na fi kyautata duniya ta, lahira ban ko kula ba.